La ilaha illallah. La ilaha illallah, ta kare. Ta kare.
Isaka, Isaka final.
Kai, kai,
Wallahi Isaka final. Isaka, Isaka final. Nura Serkan. Nura, Nura Kan. Nura, Nura Kan.
Wallahi kowa Nura ya faɗi.
Isaka zuwa ba.
Tuni dai sakamako ya nuna cewar za a kece raini ne tsakanin Doso da Maraɗi, wato tsakanin Isaka Isaka da Mati Sule a zagayen ƙarshe, wato final da za a fafata a Jamhuriyar ta Nijar. Kuma wannan ya biyo bayan yadda aka sha kokawa tsakanin gwarazan 'yan kokawa daga sassa daban-daban na Jamhuriyar ta Nijar. Al'umma da dama dai sun ta bayyana ra'ayoyinsu kan wanda suke fata ya lashe kokawar ta bana. Da dama dai suna ta fatan ganin Isaka Isaka ya lashe wannan kokawa inda zai tafi da takobi. To kuma za a iya cewa tuni Isaka Isaka ya fara share hanya bayan da a safiyar yau ya samu nasara ga kaiwa zagayen final, wato zagaye na ƙarshe. Zai kara ne da gwarzo Mati Sule, wanda shi ma zai yi ƙoƙarin ganin ya kafa tarihi a kokawar ta bana. Wannan kokawa ta Jamhuriyar Nijar dai na zama wata babbar kokawa da hankula ke karkata a kanta a nahiyar Afirka, inda al'umma daga Najeriya kan bibiyi halin da ake ciki da sauran ƙasashe da ke makwabtaka da Jamhuriyar ta Nijar. Ana kuma wannan kokawa ne daidai lokacin da sojoji suka karɓe iko da ƙasar. A yayin da ake fafatawa a safiyar yau, an hangi dakarun sojoji na Jamhuriyar ta Nijar a cikin 'yan kallo, inda su ma suke zagaye da wurin kuma suna sanya ido dangane da abin da ke faruwa. To sai dai kafin Mati Sule ya samu nasara, sai da aka yi ta kai komo, inda alƙalai suka yi ta zuwa duba bidiyo har ta kai ga an yi zagaye daban-daban, wanda daga bisani dai ya kada abokin karawarsa. Mati Sule za a iya cewa sai ya yi shirin gaske, kasancewar Isiyaka Isiyaka shine ke riƙe da kambu, kuma ana sa ran zai kafa tarihin da ba a taba kafa irin shi ba. Wannan dambe na Jamhuriyar Nijar, hatta 'yan ƙasar da ba su samu zarafin kallon shi ba sun zira idanu suna jiran yadda za ta kaya a sakamako. An dai ruɗe da sowa da kuma hayaniya sa'ilin da Isiyaka Isiyaka ya samu nasarar zuwa zagayen ƙarshe.
Nura, Nura, hankali Nura, hankali Nura, hankali Nura. La ilaha illallah. La ilaha illallah, ta kare. Ta kare.
Isaka, Isaka final.
Kai, kai,
Wallahi Isaka final.
Inda filin kokawar ya kaure da sowa, kuma ake ganin cewar tamkar Isaka Isiyaka zai kafa tarihin da a tarihin Jamhuriyar ta Nijar ba a taba kafa irin shi ba a kwarewa a kokawa. Wasu dai suna ganin Isiyaka Isiyaka ya nakalci yadda ake kokawa, inda yake da basira da kwarewa da zai iya kafa tarihi. To sai dai ana ganin Mati Sule zai iya bashi mamaki, inda zai iya kada shi. Yanzu dai al'umma da ke rayuwa a Doso da kuma Maraɗi kowannensu na zumuɗin ganin cewar a maraicen yau ya samu nasara a wannan gasa. Al'ummar ta Doso daban-daban da al'ummar ta Maraɗi da ke halartar wannan taro da ma waɗanda ba sa halatta sun zuba idanu domin dai ganin yadda za ta kaya a wannan kokawa ta shekarar 2023, kuma za a ƙare ta ne a maraicen yau. Wannan kokawa mai ɗimbin tarihi na alamta haɗin kai da kuma zumunta da son juna da ke tsakanin al'ummar Jamhuriyar ta Nijar, kuma wata babba al'ada ce wadda ko a nan Najeriya ana da makamantanta. Damben gargajiya da ake yi a nan jihar Kano a filin wasa na Ado Bayero Square na cikin wanda yake ɗaukar hankali, har ma da wanda ake fafatawa a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, da ma kuma wanda ake fafatawa a Legas da sauran sassa. A iya cewa damben gargajiya a nahiyar Afirka na ci gaba da ɗaukar hankula, inda ko a baya-bayan nan sai da wasu Turawa suka bayyana a jihar Kano, inda suka yi wa damben lakabi da Dambe Warriors, inda suke son zuba hannun jari, kuma tuni hannun jarin da suke zubawa a iya cewa ya fara haɓaka damben. Ana ganin akwai buƙatar manyan ƙasashen duniya su zuba hannun jari a irin damben da ake fafatawa da kuma kokawa a Jamhuriyar Nijar da Najeriya, domin dai a ɗaga likafar shi ta yadda za a riƙa fafatawa a gasar Olympic ta duniya. Ƙasashen Najeriya da Nijar dai a iya cewa akwai buƙatar su mai da hankali ganin sun ƙara bunƙasa sha'anin kokawa da kuma damben gargajiya, domin dai nuna wa Turawa da kuma fararen fata irin kyawawan al'adu da nahiyar Afirka ke da shi. Kuma zage kwanji da ake yi da nuna ƙarfi a yayin wannan kokawa da kuma damben na nuna irin jarumta da kuma baiwar da Allah ya huwacewa al'ummar Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Abin jira dai a gani yanzu shine koyaushe ƙasashen biyu da alakar su ta yi tsami za su ƙirƙiri wata gasar dambe ko ta kokawa domin dai ƙara danƙon alaƙa tsakaninsu.